Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da abokin aiki Abdulkadir, baka da shan ruwa.
Abdulkadir Yusuf Gwarzo. Malam Muzammil, da fatan an sha ruwa lafiya.
Wallahi alhamdulillah, ya ibada?
To alhamdulillah, ibada dai gashi nan tana ta ƙoƙarin tattara ina ta ina ta.
Ka so wannan tambayar da nake maka tamkar mai sauraro nake yi wa, ka wakilce shi.
To ai wannan daman ka san aikin kenan ai, yawan tambayoyi.
Gaskiya ne. Sai dai mu ci Allah ya karɓi ba don mu ka san an zo ana wani yanayi na rana, sai dai addu'a kawai.
To musamman ma da kaga a safiyar wannan ranar, dan tunda na fito daga gida nake jin ranar fa da alama yau za ta yi zafi sosai, kuma kaga abin da ya kasance kenan.
Eh to ai yanayin da ya je digiri wajen a ma'aunin zafi na Celsius, nauyin zafin ya kai wajen 41 a yau. Gobe ma zai 41, jibi ma haka, har zuwa gata zai kai 40, sannan kuma ya fara dawowa 40, zai koma 39, haka zai fara sauka. Amma za a yi wajen kwana 5 ana wannan zafin kamar yadda masu hasashen yanayi suka bayyana.
To ani idan ka banni ma ni na ɗauka cewa ta kai irin 50 da 'yan kai ɗin nan saboda zafinta da na ji.
Ai Abdulkadir, in ya kai 50 ai ba za ka rayu ba, ƙarshen ta sai dai ka aje azumi ka hakura.
Yanzu ma gashi nan ana ƙoƙarin ganin cewa wato ranar ta yi zafi, ana ƙoƙarin wato jikin ma bai saba da ita ba, kuma ba a san wato yanayin yadda za a shiga ba a nan gaba.
To kaga wannan nuna fa akwai buƙatar mutane su ɗauki shawara cewa a daina shan ruwan sanyi ƙau, sannan kuma a yawaita shan ruwa, saboda wannan zafin fa yana ƙona maka ruwan jikinka ne.
To kaga baya ga ƙona ruwan jikin naka yana buƙatar abin da zai farfaɗo maka da ruwan jiki, kamar irin su kayan marmari da ake cewa a sha. Shine hikimar ma addini da ya ce idan ka sha ruwa ka fara da kayan marmari.
Dabino, in ba dabino ka sha ruwa amma mara sanyi, su ma kayan marmarin suna da amfani.
Saboda su ne suke da dago da bargogin jikinka kenan da kuma waɗansu abubuwa.
Wai kai Abdulkadir, ka taɓa aiki a Aminu Kano ne a Teaching Hospital koko dai Murtala kai?
To ai ka san zama da su kansu likitocin kenan suna gaya maka irin matakan da ya kamata a ce ka bi, kuma daidai gwargwado mukan kiyaye irin waɗannan abubuwan saboda a samu lafiya a jiki.
To Allah ya kyauta, mu dawo fannin mu wanda da shi aka fi sanin mu.
Siyasa kenan ba?
Yau ba mu da 'yan siyasa ba dai, amma mu abokan aikin su ne.
To an ce kama da wani ai bata wani, kuma an ce abin da ya zame maka jiki ai jikin ne.
Ka sai ta da siyasa da demokaradiyya kusan da abu ɗaya ne gaskiya. Da ana magana ne kai mulki domin al'umma su amfana.
Shine ma manufar da aka ce a yi tsarin demokaradiyya kenan, ka zaɓi shugaba wanda zai gudanar maka da ayyuka.
Kuma in ya gudanar da aikin baka gamsu da shi ba, shekaru 4 na nan sai ka sauya.
Kana maganar tofa albarkacin baki kenan, baya ga kuma wato ɗaukan mataki da ake yi na canja ka ko kuma a ce ka koma ka yi.
Ka san kundin tsarin mulkin ƙasa kamar yadda mukan buɗe da shi a cikin shirin nan, sashi na 39 ya ba da dama mutum ya zo ya faɗi ra'ayinsa, amma ba cin mutunci, domin inda damar ka ta ƙare a nan ta wani ta fara, kaga ba za ka tsallake naka ka shiga wani ba, shine cin mutuncin da ake nufi.
Ka san shi kundin tsarin mulkin Najeriya sashi-sashi ne wanda ake zama a tsaka-tsaki kenan wajen faɗin albarkacin baki ba tare da ka taɓa mutuncin wani ba.
Wannan ta sa zuwan kafafen yaɗa labarai su rediyoyin nan aka samu sassaucin faɗa da sare-sare. Duk wanda ya ga ba a masa daidai ba, maimakon ya ɗauki adda ya je sare wani, sai ya zo gidan rediyo ya faɗi ra'ayinsa.
Ba da ban kada a ce mun zama ɗan magori wasa kanka da kanka ba, da sai mu ce ai ita rediyon da kuma sauran waɗancan kafafen yaɗa labarai sun ba da gudunmuwar da ba za a manta da su ba, domin ka san da kamar yadda muka ji masana harkar siyasa suna faɗe, idan yau na gaya maka maganar da baka gamsu da ita ba, za ka je ka ɗauki makami ne ka je ka afka mutum. Kaga amma zuwan kafafen yaɗa labarai duk ya kawar da waɗannan abubuwan.
To Allah ya sa duka a riƙa samun wannan sassauci. Amma ka san siyasar ta ɗau salo yanzu, ana magana ne siyasar ta koma abu biyu, siyasar kawo tsaro da kuma siyasar tattalin arziki. Na haka ina ga a yau ma mu fara kallon siyasar tattalin arziki.
To tattalin arziki da kusan kwanakin baya zaka ji mahukunta a wannan ƙasa suna cewa tattalin arzikin ya shiga mashashara. Dole ne gwamnati ta bujiro da waɗansu hanyoyi da take ganin su ne za su taimaka wajen ganin cewa Najeriya ta tsaya da kafafunta.
Ka san hukumar nan da take fitar da ƙididdiga NBS ta fitar da cewa hauhawar farashin kaya a Najeriya ya yi ma'ana ya kai matakin da ba taɓa samu ba a Najeriya, domin a yanzu ya ƙaru da kaso 18 cikin 100.
To wannan ba zai rasa nasaba da irin ƙasa da ta tsinci kanta ba, shi yasa za ga masana tattalin arzikin suna ta kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya da sauran hukumomi kan su wani hoɓɓasa wajen ganin cewa an daƙile wannan matsalar tsaron.
Amma ka san masana tattalin arziki suna Kokawa musamman ma yadda suka ce gwamnati ta gaza ta saisaita naira. Naira yau ana maka magana in zaka kwatanta ta da dala Amurka guda ɗaya ta doshi kusan naira 500 ba wani abu. Idan kana da kuɗin ka naira naira ka tara su, zaka canja su ne su koma dala, ka fita da su waje ka je ka siyo kaya ka kawo ƙasa Najeriya. To idan kana da miliyan 5 ka sauya ta, ƙarshen ta kaga ta koma miliyan 2, tunda dala ta fi ta ƙarfi. Wannan ta sa kasuwancin ma baya yiwuwa, riba ba ta samuwa, ko da ka samu za ga asara za ka yi.
To Malam Muzammil, wannan ka san abin nan ne da ake cewa wato mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Su masanan suna kallon ga irin hanyoyin da ya kamata a wajen bunƙasa ita kanta arzikin Najeriya, ita kuma gwamnatin tana ganin cewa tana fama da matsaloli kaza, tana fama da matsaloli kaza. Idan da a ce gwamnatin da su waɗancan masu sharhi ɗin za su zauna teburi guda, to da za a iya lalubo irin waɗannan.
Ka san daga cikin shawarwarin da suka bayar akwai batu na wutar lantarki. Idan gwamnati ta mai da kai ta tabbatar da an samu tsayayyen wutar lantarki, to duka ƙananan sana'o'i za su dawo. Alal misali yanzu kamar wutar nan da ake ƙoƙarin gyarawa ta Mambila, da an gyara ta an tabbatar da cewa Najeriya ko kuma ma arewa, wannan yankin namu na arewa zai iya samun megawatt na wutar lantarki 3,050. Kaga kusan an gama da magana wutar lantarki. Ina ma bashin nan da ake cewa ana yin titin jirgin ƙasa, ina ma wannan wutar aka tsaya aka gyara, da tuni ta rage wani raɗaɗi mai girma.
To wannan wani ƙalubale ne da gaskiya ya kamata a ce mu ja hankalin gwamnatin tarayya ko mu ba gwamnatin tarayya shawara. Idan aka ce akwai wuta a ƙasa, to irin waɗannan ƙananan masana'antu da ake rufe su, matasa za a samu musu da aikin yi. Baya ga matasa an samu musu da aikin yi, kuma tattalin arzikin zai bunƙasa ta nan.
Ita ma kanta gwamnati za ta samu haraji da take ta kuka ba kuɗi yanzu.
Gaskiya ne wannan kan.
To ina ga mu dawo batun nan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya alkawari cewa zai fitar da mutane miliyan 100 daga cikin talauci da ake fama da shi.
Kana maganar batun nan da aka dinga yin cece kuce musamman a kansa tsakanin shi ministan da ke kula da wannan wato hukuma da kuma 'yan majalisar tarayya.
Wato ka san daga cikin tsare-tsaren da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta alkawarin bijiro da su akwai abin da ake cewa Social Investment Program. Shi wannan shiri gwamnatin ta kirkiro shi ne domin rage raɗaɗin talauci da yake samun 'yan Najeriya. Daga cikin shirin shi ma Festus Keyamo, wanda shine ministan kwadago, ya je ya fidda nasa tsare-tsaren ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma shugaban ƙasa ya amince cewa a faɗin Najeriya za a ɗauki ma'aikata matasa mutum 774,000. Kowace ƙaramar hukuma za a ɗauki mutum 1,000 kenan.
To wannan batu ne dai da kusan mai sauraro ba wani sabon abu ba ne ba a gurinsa, ina jin ko a shirye-shiryen mu ma ya ji ma yadda muka dinga kawo sadara sadara kan wannan batu. To amma sai dai ina matsalar take, an aiwatar da shi ne a takarda, amma har yanzu ka taɓa ganin wanda aka ce an bawa wannan tallafin da a yanzu ake cewa za a rage wannan raɗaɗin?
To ka san shi tsarin ya zo da wata 'yan matsala lokacin da shi majalisa ta gayyace shi, shi ministan, cewa ya zo ya bayani a gaban majalisa. Ya je yana da ya gama bayani ga yadda tsarin zai kasance, sai majalisun suka ce kamar yadda shi ya faɗa, sun ce sai sun gana a ɗaki da shi da su. To ya ce shi ba zai gana da su ba saboda aikin shugaban ƙasa yake, kuma shugaban ƙasa ya bashi go ahead maka ta turawa, ya bashi umarni ya je kai tsaye fara aiwatar da wannan abu. Kuma shi korafin da yake sun ce in an gana din wai sai an ba su nasu kasan.
To ai kaji inda matsalar take, maimakon ku da kuka samu dama kuke wakiltar al'umma, ku bari a bawa al'umma wannan dama, sai kuka je kuna cewa a baku naku kasan. Shin dorawa za ku yi akan arzikin da Allah ya baku ne ko kuma a'a ya za ku yi da kasan in an baku?
To kan wannan batu dai ta sa mun tuntuɓi Muhammad Abubakar General, wanda yake dan gwagwarmaya ne akan abubuwan da suka shafi matasa, kuma mutum ne da yake bibiyar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin tun kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa yake taya shi neman mulkin wannan ƙasa, da shi dai aka yi gwagwarmaya. Mun tuntuɓe shi ya yake ganin makoman matasa da kuma shi makomar wannan tsarin da aka faro kuma ake neman samun matsala a kansa.
An yi ittifaki cewa gaskiya babu wata gwamnati da aka taɓa samu a Najeriya da ta ƙirƙiro hanyoyin tallafawa al'umma iri daban-daban ta sana'o'i iri-iri, harkar gona, harkar ayyukan yi, samar da ayyukan yi da ya shafi sana'o'i na hannu da kuma abubuwa da dama na dogaro da kai. Wannan abu ne da na cika alkawari dama da gwamnatin ta yi cewa za ta ba da irin waɗannan damammaki, inda wataƙila lissafin yake shine shin wannan saƙonnin yana kaiwa ga waɗanda aka yi domin su? To wani abu ne da ni da kai da sauran al'umma 'yan ƙasa muna da hakkin bibiya na ganin cewar waɗanda suke gudanar da aikin suna yin shi yadda shugaban ƙasa ya ba da umarni, na farko kenan. Sannan na biyu, idan da waɗanda suka karkatar da wannan aiki da ake bayarwa domin al'umma, to ya kamata a samu ƙwaƙƙwaran mataki da za a riƙa ɗauka a kai, kamar abin nan ne da ake cewa rijiya ya bayar guga Ta hana. Wannan shine abin da yanzu ya kamata da ni da kai da shi da ita mu kuma mu bi diddigi mu tabbatar da cewar abubuwan nan da ake cewa an bayar na triliyoyin nerori iri daban-daban, shin me yasa baya rage raɗaɗin talauci a ƙasa, ko kuma matasa kullum ake cewa ana ƙara samun rashin aikin yi da sauransu? Wannan shine abin da ya rage mana.
Gwamnatin ta shafa shekara 6, kusan Aisha saura shekara 2 ta gama. In ta kasa aiwatar da wani aiki, baka ga za ta gadawa da gwamnati mai zuwa matsalolin matasa na rashin aikin yi wanda su iya baiwa ga ci gaban rashin tsaro?
Haka yake, kamar yadda shi ma wannan shugaban ya gaji irin wannan matsalolin a baya, haka shi ma watakila idan ba a dage an warware wannan matsalolin a yanzu ba, zai gadar wani na gaba. Shi yasa nake cewa lallai a tashi tsaye, kuma ba haƙƙi ba ne na shi shugaban ƙasa a ofis yake, watakila ana buƙatar ya amince cewa mutum miliyan kaza za a samu masa da kaza, ga tsarin da za a buga, yadda za a yi, ya ce ya amince. In ya sa hannu, to ya kamata a ce kuma akwai waɗanda za su bi diddigi duk wani mai cin amana, ɓata gari daga cikin waɗanda za su gudanar da wannan aikin, lallai a fito da shi. In aka fito da shi, kar a ɗauka gwamnati ake yaka, a rufe ido, ba sani ba sabo. Duk wani wanda ya kawo na ƙasu ko kuma ya nemi ya kawo cikas dangane da wannan aikin, kowane ne shi, kar a ga girmansa, a kama shi a hukunta shi, domin ba za a bari dan maslahar shi ya samu bukatun kansa al'umma ta shiga cikin wani hali da na haƙula'i da ake samun kai a ciki ba yau.
To Muzammil, kaji Abubakar Muhammad General kenan, guda daga cikin wato masu gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa, da bayani daki-daki kan abin da ya shafi wannan tsari.
To akwai dai buƙatar gwamnati gaskiya ta mai da kai sosai wajen samo da matasa aikin yi, domin rashin aikin yi shi yake haifar da talauci mummuna, shi kuma talauci mummuna shi yake sa mutum ko me ka kawo masa na sana'a ka ce yayi zai yi, kuma bindiga ka masa ka ce je harba harba wallahi zai yi, saboda ba kowa ne yake da zuciya mai kyau da zai iya danna talaucinsa ya je abu na gari ba, bai faɗa mummuna sana'a ba.
Kuma da zarar ita gwamnatin ta samar da wannan abin, za ga batun a ce yau da safe ka rasa gurin da zaka je har ka je kai wani abin da ba shi kenan ba, kaga duk ta kau. Amma idan kana da gurin da zaka je, kana da tallafin da za a baka wanda zai iya dan ɗaukar ɗawainiyarka a rayuwa, to za ga duk irin waɗannan matsaloli da gwamnatin take fama da shi na rashin tsaro ya kau.
Shi yasa masana suke faɗa cewa shi talauci yana da alaƙa da rashin tsaro. In dai kaga ƙasa ana talauci, to sai ka samu rashin tsaro a wannan gurin, kuma duk ƙoƙarin da gwamnati za ta kawar da wannan rashin tsaron ba zai kawo ba wallahi sai an kawar da wancan talauci.
To idan aka ce cikinka bai ɗauka ba kuma 'yan bukatunka na yau da kullum ba za ka iya biyan su ba, ai kaga zuciyarka za ta saka maka waɗansu abubuwan da a gaba ka zo kana da na sani a kansu.
To sai dai duk da waɗannan matsaloli da suke faruwa, akwai Rabi Basaddau ne, kasan shi yana ganin cewa gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta, musamman ma akan abubuwan da suka shafi ayyukan raya ƙasa da ci gaba, da yake ganin cewa in ba a yi wa gwamnatin uzuri ba, ba a kuma soke ta ba.
Musamman ma inda ya ce gwamnatin tun zuwanta ta kawar da waɗansu matsaloli da ta gada tun a gwamnatin baya ta jam'iyyar PDP, wadda ta kwashe kusan shekaru 16 tana mulki, ya kamata a ce an yi wa gwamnatin jinjina ta musamman.
Amma fa kasan ana kwankwasar ita gwamnatin da cewa me yasa shekaru 6 da an tuhume ki an ce baki abu kaza ba sai ki ce ai jam'iyyar baya ce, jam'iyyar PDP ce, ai jam'iyyar don ko a cikin satin nan ai mun ga abin da ya faru, wani dan majalisa ya tashi yana jawabi a majalisa kan abin da ya shafi matsalar tsaro, ko ina ga an tashi an bashi amsa, aka ce ai abin da yake faɗa ai jam'iyya kaza ce duk ta haifar.
To kaga wannan wani abu ne da zaka iya cewa waɗanda suke goyon bayan gwamnatin kenan suna ganin wannan shine uzuri, su kuma a gefe guda 'yan jam'iyyar hamayya suna ganin a'a, gwamnatin da ta zo bata zo da manufa ba, yayin da kuma a gefe guda al'ummar gari sun zuba idanu su ga me gwamnatin za ta yi.
Gaskiya ne. To ina ga a ƙoƙarin batun yaban ita gwamnatin yanzu da yake ganin cewa ta kawo da wasu abubuwa na jam'iyyar PDP da ta bari a cikin shekaru 6 da suka yi, bara mu ji shi Rabi Basaddau ne din.
Gwamnatin jam'iyyar APC ta tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari ta haifar da ci gaba daban-daban da yawa a ɓangarori daban-daban a Najeriya, amma wasu lokutan adawa da rashin faɗan gaskiya ko kuma da rashin zuwa ko ina, rashin neman a sani ya sa wasu da yawa ba sa hango ci gaba daban-daban da mai girma shugaban ƙasa yake haifarwa. Misali, idan ka ɗauki arewa ta gabas, a wannan yankin akwai inda ake gina matatan mai, akwai inda ake gina gidan wuta na lantarki a Taraba. Sannan idan ka ɗauki hanyar tashi daga Gombe zuwa Biyu, mai girma shugaban ƙasa ya ba da kwangila ana yin ta. Idan ka ɗauki hanyar tashi daga Numan zuwa Taraba ana yin ta. Idan ka ɗauki hanyar tashi daga Gombe zuwa Adamawa ana yin ta. Waɗannan titunan da suka yi sama da shekara 20 a lalace, babu yadda ake da su, amma yanzu idan ka tashi tun daga Ngurore zaka tafi har Taraba, zaka wuce ta Numan, ka wuce ta Mayo Belwa, hanya ce mai kyau lafiyayya wanda tun da aka shigo demokradiyya wannan titin a lalace yake, amma yanzu ana haifar da shi sakamakon mulkin mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu.
Muhammadu Buhari.
Sai dai da yawa daga cikin al'ummar ƙasa, yayin da kake bugar ƙirji kana cewa gwamnatin ta yi aiki, wasu suna ganin cewa kamar abin da Bahaushe yake cewa ci gaban mai haƙar rijiya ne, wato yana yin ƙasa kuma yana cewa yana ci gaba.
Shine abin da sa nake ce maka rashin faɗan gaskiya ya rufe mana idanuwa, ba ma kallo alherin abin. Yanzu idan ka ɗauki daga Kano, ana yin titi daga Kano zuwa Abuja, ana yin titi daga Kano zuwa Katsina, ana yin titi daga Kano zuwa Maiduguri. Dan Allah dan Annabi, irin waɗannan ci gaban duk mu rufe idanuwan mu, ba ma kallon komai, mu riƙa gaya wa kanmu da kanmu gaskiya. Ina tabbatar maka cewa idan muka buɗe idanuwan mu za mu iya faɗan gaskiya, wallahi za mu samu ci gaba mai yawa a Najeriya. Amma
yanzu wani hali titunan suke ciki? Ana ci gaba da yin su ne ko kuma aikin ya tsaya?
Babu wani aiki da ya tsaya. Yanzu dan Allah ka tafi yanzu daga Kano, idan ka tashi zaka tafi Kaduna, dan taki kaɗan ne inda zaka bi ba a sabon titin nan ba. Kuma ina tabbatar maka cewa a duk tituna na gwamnatin tarayyar Najeriya da suke faɗin Najeriya, gurare daban-daban, wasu gurin an ba da kwangila, wasu gurin an kusan gama aikin, wani gurin kuma ana tsaka da aiki. Ya kamata mu gaya wa kanmu da kanmu gaskiya. Sannan abubuwa daban-daban da mai girma shugaban ƙasa ya fito da su wanda a gwamnatocin baya ba mu san su ba, mu taɓa jin su ba, irin ba da tallafi ta ɓangaren noma, ba da tallafi ta ɓangarorin sana'a daban-daban da ake wa matasa, ake wa ƙananu 'yan Najeriya, sannan ake wa dattijai. Ina tabbatar maka cewa ni dai a tarihi na ban taɓa jin wata gwamnati taɓa tsaro irin waɗannan abubuwan kamar na yanzu ba.
Ai ana ganin cewa kamar tallafin da kuke cewa gwamnatin tana bayarwa, ai kamar a takarda ne.
Wallahi ba magana a takarda ba ne, domin ni ɗin nan shaida ne, na ga mutanen da suka karɓa da hannunsu, na raka waɗansu sun karɓa da hannunsu. Idan na ce a takarda ne, ban wa kaina adalci ba, domin ni zahiri na gani, na ji, na kuma gani. Don haka babu maganar ka ce a takarda. To Allah wadaran irin waɗannan zantuttukan. Saboda haka ya kamata 'yan Najeriya mu tsaya mu nutsu mu gane cewa me ya kamata. Yanzu idan ka ɗauki matsalar take Najeriya, tace matsalar ta kowace damun ɗan Najeriya, tace matsalar tsaro. Matsalar tsaron nan, duk wanda zaka ɗauka ɗan Najeriya ka ce akwai wani mutum da kake kallon sa a matsayin zai iya gyarawa, ka ɓata kanka lokaci. Yaro ɗan shekara 3 da ya iya istighfari da tsoho ɗan shekara 50 wanda baya gani, ba shi da kafar tafiya, wallahi dukkan muna da hannu, muna da ruwa da tsaki a hanyar da za mu gyara tsaron Najeriya. Babu wani mutum ɗaya ko ta gwamnati za ta iya gyara tsaro a Najeriya.
To kaji Rabiu Basar Daune kenan, guda daga cikin masu goyon bayan jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya, kuma hadimi a gidan sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau.
Ka san na sha ji ana irin wannan musun, sai a ce to shikenan, kun ce PDP ta yi abu kaza, kun kawar an yi kaza kaza, ku kuma ku lissafa mana naku aikin, me kuka yi?
To ka san anan ne ake cin karo da juna kenan, sai ka ji ana lissafa wani aikin da ɗaya jam'iyyar ce ta ko kuma wannan jam'iyyar ce ta ma, sai ka ji ana rintan aikin kenan.
Ya kamata a ce a samu wani ɗan gwamnatin ya zo ya gaya mana gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, har sai an ce dakata na ayyukan alkhairi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ya ta faɗa ba tsayawa.
Nan faɗe ka san wai abin da suke fakewa da hujja a kai shine cewa duk aikin da suke sun yi wa al'umma ne, ba wai rubuta suke ba.
Amma na ji wani ya ce in dai za ka yi mutum hukunci to ka bari ya ƙarasa wa'adin da aka bashi. Wala Allah mu bari sai bayan nan da shekara 2 sai a auna ita gwamnatin a sikeli a ga shin alƙawarrukan da ta ɗauka ta yi. Amma dai daga cikin alƙawarrukan da ta ɗauka ita wannan gwamnatin kafin ta zo zaɓe, ka san ta ce duk shekara za ta gyara matatan man fetur, sannan kuma za ta gina sabuwa. Saura shekara 2 a gama gwamnatin. Akwai maganan ma ginawar da gyarawar ko babu? Shine abin da a fara bincike.
A ni tambayar da na so da kayi tun farko, sai a ce alƙawarin da ta ɗauko, mu kaddara alƙawari ne guda uku. Shin an cimma guda biyun ko kuma an cimma ɗaya, biyun ake ƙoƙarin cimmawa a shekara 2n da suka rage ko shekara 3?
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta. Waɗannan tambayoyi ne da muke buƙatar musamman waɗanda suke cikin gwamnatin su zo su ba mu amsa domin al'umma su gamsu da cewa eh, abin da suke faɗa da gaske suna aiki kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To Allah ya sa wannan amsa dai za ta fito.
Gaskiya ne. Tuna ga mu je ga kenan yanzu.
Mu je ga babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Habibu Indabawa mai yango-yango.
Tsohon ciyaman na APC Media Forum ko wanda ya samu likafa ya zama mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan.
To ka san tun ɗaga wasa zuwa ga wannan likafa da ya samu, har yanzu dai ina jin ba a jin ɗuriyar wato wannan ƙungiya ta APC Media Forum.
Ai azumi ne ai, kai musu uzuri ko? So kake ka ce shugabancin yanzu baya aiki?
A'a, ba za a ji daga baki na ba.
Mutuwar sarki. To amma dai shi wala Allah na san za su garje, za su zo ko zuwa Juma'a ko Litinin za ka ji su, amma kafin su zo din shi Habibu Indabawa na san yayi kaurin suna wajen kare manufofin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba sani ba ko da wannan yazo?
Yau din ma akan shi yazo yana dorawa kan aikace-aikacen da gwamnatin Kano ta samar, musamman ma bugar ƙirjin da yake cewa gwamnatin Kano za ta samar da katafariyar gadar shatale-tale da ke hanyar Hotoro.
A kullum muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano, ba abin da ya kamace mu illa mu 'yan jihar Kano mu ji daɗi, mu ƙara ci gaba da godewa Allah ta yanda kowane lokaci idan ka kalli jihar Kano, alƙiblar ta fi kowace jiha ɓangaren aikace-aikace, ɓangaren security, ɓangaren yi wa al'umma aikace-aikace, ɓangaren kuma su kansu jami'an gwamnati da kuma ma'aikatan gwamnati wajen albashi. Yau idan ka ɗauko a jihar Kano, mai girma da Abdullahi Umar Ganduje kaɗai ka ɗau titin nan na Yaya Gusau, yana nan an kammala titin nan a kaso 100 an yi 99, saura kashi 1 a Gama shi. Sannan idan ka tafi wannan gadojin namu guda wajen guda huɗu mai girma gwamna yake, sannan ga ita kanta wannan gadar da za a yi ta Hotoro ɗin nan, kare kukanka kenan wannan gadar. Sannan kuma idan ka tafi wajen biyan ma'aikata haƙoƙinsu na salare wanda ake biyan su na albashi, wanda jihohi da yawa albashin ma ya gagara.
Amma abin da suke cewa wai akwai ayyukan da suka fi waccan gada da kuke ƙoƙarin samarwa a shataletalen Hotoro muhimmanci.
Ka bar wani aiki, ai shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taɓa gabas, ya taɓa kudu, ya taɓa arewa, ya taɓa yamma, haka yake abinsa. Duk ɓangaren da kake tunani ba inda mai girma gwamna baya taɓa: harkar ruwan sha, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar aikace aikace, sannan kuma jika makoshin yan jam'iyya da al'umma ko ina. Shi fa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a taɓa gwamnan mai kishin al'umma, mai ƙauna al'umma irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Kuma abin da isa yan adawa suke hasada su, kuma duk hasada sai da sakura ya zama zakaran gwajin dafi a jihar Kano har abada. Sai an tabbatar da tarihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano domin yi abin da ba wani gwamna da ya taɓa yasa a jihar Kano.
Ta yaya mai sauraro zai yarda da kai, duba da za ga 'yan jam'iyyar taku ta APC a koda yaushe suna ta shigowa fa suna ta korafin cewa gwamnatin ma ba ta kulawa da hakkin 'yan jam'iyya?
Ta yaya? Ai dama ita gwamnati daman idan dambu yawa baya jin mai, amma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kurara dambun ko ina. Idan ka duba ana taɓa daidai gwargwado, a taɓa nan a taɓa can, haka za ka yi magana, amma ba za ta ce dama an yi wa ɗan adam dubu bisa dubu ba. Amma magana shine idan ana kyautatawa yau, gobe baka samu kyautata ba, ka yi haƙuri, shine rayuwa. Ita kanta magana da ake, ita kanta duniya fa barin ta ake, amma abin da ake magana ya za a yi idan alheran ka sun fi yawa, to sai a yi ma adalci. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana iyaka baki ƙoƙarin sa a jihar Kano, banda gogano yayi aiki wallahi kanan ba za ta tafi ba saboda matsalolin da yake cikin Najeriya gaba ɗaya, amma saboda shi goga ne ya san hanya, kana ganin a taɓa nan a taɓa can ana tukin yanda ya kamata.
To kaji SA Habibu Indabawa mai yangu-yangu, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a kafafen yaɗa labarai, da kuma irin kariya da yake wa gwamnatin da kuma wayar da kan al'umma akan irin ayyukan da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje take yi ga al'ummar jihar Kano.
Ka san a koda yaushe musamman yayan jam'iyyar hamayya sukan ce gwamnatin tana bugar ƙirji tana cewa ta yi aiki, amma su kuma suna cewa fa basu gani ba.
To gashi an fara nuna ko ido ya gani a ce kafa ta je ta taba.
To wannan dai wata hujja ce da gwamnatin suka fara fito da shi ga irin aikace-aikacen da suke kuma gashi a zahiri.
To Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa gwamnatoci su riƙa tunawa da al'ummar da suka zaɓe su, domin ko ba don komai ba akwai ranar ƙin dillanci da ake cewa a riƙa yin ayyuka, ko ba don komai ba shi talaka ya amfana da roman demokradiyyar da aka yi masa alƙawari a lokacin da ake neman ƙuri'arsa.
Ka tuna min kalaman wato guda daga cikin sojojin baka kenan, wato Sule Ke Fage, da yake cewa soja malamin kansa, idan fa har ku yi mana abin da ya dace ba to 2023 tana nan.
Ka san shi ya ce shine shugaban ƙungiyar sharba da tandan roman demokradiyya, amma ya ce wai roman ba a buɗe shi, wai rijiyar roman ba a buɗe ta sai da asuba lokacin suna masallaci.
A yanzu dai mun ga yayi shiru, ko an buɗe wannan rijiyar ne da asuba ya ɗebi abin da zai ɗiba shine yi shiru.
Ko me haka rijiyar ya tafi nemowa a haka masa ƙofar gidansu?
To Allahu a'lamu dai, wannan dai tambayoyi ne da Sule Ke Fage kamata ya amsa mana.
To Allah ya kyauta, da fatan za a yi sahur lafiya. Abdulkadir, Allah ba mu alheri.
To yadda ta wakana kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala tare da jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, sai kuma abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, Abdulkadir Yusuf Gwarza nake cewa da fatan zami sahur lafiya.